Sahih Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu wa Abi Sa'id qala, su bi kenan. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: yu'ti al-abdu yawm al-qiyamah fa yaqulu lahu: alam aj'al laka sam'an wa basaran wa malan wa waladan. Za a zo da bawa ran tashin alƙiyama gun Allah subhanahu wataala, sai Allah Ubangiji ya tambaye shi: alam naj'al laka sam'an, yanzu kai ba kai ne muka baka kunne muka baka ji a gidan duniya ba? Wa basaran, muka baka ƙarfin gani, ƙarfin ido, kana kallon duk abin da kake so ka kalla, ka karanta littafi, ka karanta kaza, amma sai ka ki, sai ka je ka duba wani abin da ba daidai ba. Za ka shiga wannan social medias domin ka duba abin da zai amfane ka, sai ka je ka duba abubuwan da za ka gani wanda ba daidai ba. Ba baka ido ba, sannan ba baka kuma ji ba. To me kai da jin naka? Shine ma'ana kenan. Jin naka da me amfane ka? Sannan kuma ganin naka da me amfane ka? Wa malan, muka baka kuma dukiya. Ita dukiyar me kai da ita? Da me ta amfane ka? Me ka amfana da wannan dukiyar? Wa waladan, sannan muka baka ƴaƴa. Ai bi ƙarshen arziki kenan ko? Allah Ubangiji ya baka lafiya, ya baka dukiya, ya baka ƴaƴa, ya baka kaza, ya baka kaza, ya baka kaza. Ai shi ne Allah Ubangiji yake magana cewa ya iya daga cikin ado na rayuwar duniya shine me kenan? Zuyina lin-nasi hubbu shahawati min nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Allah ce zalika mata'ul hayatid dunya. Allah da ya tashi magana sai ki gano waɗannan abubuwan su ne abubuwa na jin daɗi na rayuwar duniya. To duk ka samu waɗannan, to da ka same su, me kai da wannan abin da ka same su? Ka bauta ma Allah da su ko kuma ka sa ma Allah da su? Saboda haka ni'ima dai sai an tambaye ka. To idan aka za a tambaye ka ni'ima, ina kuma kai da ka je kai abin da ba na ni'imar ba, ka je kai abin su saban Allah subhanahu wataala da wannan ni'imar da aka baka, maimakon ka yi aikin bauta da shi sai ka je kai aikin da ba shi da shi ba, kai aikin da ba daidai ba, aikin Allah baya sai ka je kai wannan aikin da wannan ni'imar da Allah Ubangiji ya baka. Ni'imar ji da ya baka sai ka je ka ji abin da Allah baya so. Ni'imar gani da Allah Ubangiji ya baka sai ka je kai abin da baka so. Shi yasa Allah ya zargi kafirai, ya ce wala qad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Yace ulaika kal an'am bal hum adall, bal hum adall. Yace ulaika humul gafilun. Allah ta hakika zara'ana li jahannama kathiran, wato mun yi tanadi ko kuma mun tsirar da yawa daga cikin mutane da aljanu. Lahum qulubun, a wutar jahannama kenan, kuma su ce wutar jahannama saboda me? Sun yi kafirci. Lahum qulubun la yafqahuna biha, ga zuciya amma ba ta musu amfani. Wa lahum ayunun la yubsiruna biha, ba ga suna kallo ba, amma sai Allah ya kira su makafi, ba sa kallo. Ba da kusa da me? Ba sa kallon gaskiya ta musu amfani, shine rashin ganin nasu. Wa lahum adhanun la yasma'una biha, ga kunnuwa nan fako fako za su ji, za su yi komai, amma kuma Qur'ani da hadisi manzon Allah ba sa ji. In shiga ta nan, ta nan gun zai fita. Sai Allah ce ulaika kal an'am. Kaga duk Allah ya faɗa menene wannan? Duk ni'imomi ne Allah Ubangiji ya ma wa'in ya ma wannan bawan Allah, ya masa kaza, ya masa kaza, amma saboda rashin aiki da wannan ni'imar, sai Allah ce to ulaika kal an'am, wannan ba su da bambanci da dabbobi. Ulaika humul gafilun, wannan su ne ma gafalallun mutane. A nan gafil zaka ce ma hum sun ma fi me kenan? Sun ma fi dabbobin ma me dabbobin ma bata. So da ka tashi alkiyama, Allah Ubangiji zai maka gori, zai maka tambaya, zai faɗa duk abin da zai faɗa a kayan ni'imomin da ya yi maka, domin shi ya isa kuma shi ya cancanta ya goranta maka wannan ni'imomi da Allah Ubangiji ya maka.
يمن.